Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati da sallama ga annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam, ci gaba da tattaunawa dangane da mu'ujizozi na Alkur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon ci gaba na kimiyya da fasaha da kuma wato ilimin zamani. Yau za mu fara magana akan jigo ko tushe na farko wanda Alkur'ani ke yawan magana a kansa a wannan babi din, shine halittar samai da ƙasai da abin da ke cikinsu. Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit. Allah ya ce za mu nuna musu ayoyinmu cikin sasanni da cikin rayukansu har ya bayyana gare su cewa lallai Alkur'ani shine gaskiya. Ashe Ubangijinka bai isa ba ga cewa lallai shi halattacce ne akan kowane abu. To lallai su suna cikin shakka game da gabuwa da ubangijinsu, kuma lallai shi mai kewaya ne ga dukkan komai. A nan wurin Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa duk inda mutum ya duba sasannin sammai da ƙasai da halittar kansa zai ga ayoyi daban-daban wanda ke tabbatar da gaskiyar Alkur'ani, wanda za mu zo mu tattauna a kansu mu gansu ɗaya bayan ɗaya. Shi yasa Allah ya ce qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalqa thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir, cikin suratul Ankabut aya ta 20. Allah ya ce ka ce ku yi tafiya a cikin ƙasa, sa'an nan ku duba yadda Allah ya fara yin halitta, sa'an nan kuma Allah yana ƙaga wata halittar yana mayarwa. Lalle Allah mai ikon yi ne akan komai. Ashe duk wanda ya tafiya a bayan ƙasa ya duba halitta zai ƙara imani da za a tashi alkiyama, za a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce la khalqus samawati wal ard akbaru min khalqin nasi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Lalle halittar samai da ƙasa ita ce mafi girma daga halittar mutane, kuma amma mafi yawan mutane ba su sani. Allah ya ce wa ma yastawi al-a'ma wal basiru wal ladina amanu wa amilus salihati wal musi qalilan ma tatadhakkarun. Yake cewa lallai makaho da mai gani ba su daidaita ba, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai da mai munanawa ba su daidaita ba, kaɗan ƙwarai kuke yin tunani. Allah ya ce inna sa'ata la'atiyatu la raiba fiha walakinna aktharan nasi la yu'minun. Lalle tabbas hakika lokacin tashin alkiyama gaskiya ne, babu makawa sai ya zo, amma mafi yawancin mutane ba su yin imani. A nan wurin ayoyin gaba ɗaya suna jan hankalinmu akan abubuwa guda biyu muhimmai. Na farko cewa Alkur'ani yana tabbata duk wanda ya kalli sararin samaniya, ya kalli halitta, ya kalli duniya da abin da ke cikinta, zai ƙara imani da gaskata Alkur'ani, musamman in ya karanta ya tunani akan ma'anoninsa. Na biyu kuma ina abubuwan gaba ɗaya da shi Alkur'anin hujja ce yankakkiya dangane da cewa Allah ne halitta kuma za a tashi alkiyama, zai kuma hisabi da sakamako kowa gargwadon abin da ya cancanta. Don haka Allah subhanahu wataala ya kira hankalinmu zuwa ga waɗannan halittu manya-manya sama da ƙasa da abin da ke cikinsu da kuma ayoyin da ke cikinsu. A haka yanzu abin da za mu shine mu ɗan yi waiwaye kaɗan zuwa ga ilimin kimiyya da fasaha na zamani, wai me iya ganowa a wannan. Amma kafin mu ci gaba, ina so ja hankalinmu cewa duk abin da za mu faɗa a wannan wuri ko za mu tattauna a kansa, magana ce kawai za mu yi akan abin da ɗan adam yake hasashe, domin babu wani wanda ke da tabbaci da yaƙini dangane da abin da ke cikin sama da ƙasa sai shi wanda ya halicci samai da ƙasa ɗin, Allah subhanahu wataala kenan. Shi yasa Allah ce ma ashhadtum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Allah ce ban halatto da su ba, ban ba su shaidar ganin halittar samai da ƙasai ba, ba ma halittar kawukansu ba. Wa ma kuntum muttakhidhal mudillina aduda. Sannan kuma dama ba zan ɗauki masu batarwa zuwa zama a mazan masu wato mataimaka ba. A nan wurin Allah yana jan hankalinmu ne zuwa ga cewa lallai hakika duk wanda ke kintace da shaci faɗi a cikin abin da ya shafi halittar samai da kasai da sanin Allah da halittar da wato yanda ya halicci halitta ya kagi halitta, to akwai yiwuwar ya faɗa cikin bata da batarwa. To amma dai a iya kintace na ɗan adam da iya fahimtarsa na ɗan adam da lissafin da ɗan adam ya yi dangane da girma da faɗi da wato yanda Allah ya halicci wannan sararin samaniya ɗin, ɗan adam da kansa ya gaskata ya yarda cewa al'amarin ya fi ƙarfin iliminsa. Domin ka kalli wannan bidiyo abin da yake bayani a kansa kenan. Muka kalle shi za mu ga cewa in ka fara tun daga ita sararin samaniya, ita wato halittar duniyar nan tamu da ita yar karama an kwatanta ta da sauran halittu da ke cikin bayan ƙasa, har zuwa ka tafi zuwa sama zuwa ga wato sararin samaniya, ka tafi zuwa ga wata da ke tare da mu, ka kai ƙara yin gaba zuwa ga wato halittu daban-daban daban wanda Allah subhanahu ya halitta a kewaye da mu, waɗanda suke cikin abin da ake ce masa wato solar system.
Har zuwa kuma wato taurari ƙanana da manya waɗanda muke ganin su a cikin wannan hotuna, za ka gane cewa lallai hakikatan in aka kwatanta halittar ɗan adam, aka kwatanta halittar duniyar kanta, aka kwatanta halittar rana da wata da abin da ke kewaye da ita, dukkaninsu gaba ɗaya in an kwatanta su da sararin samaniya da abin da ke cikinsu, ɗan adam bai san komai ba kuma zai iya gane komai ba. Domin girman al'amarin da faɗin al'amarin da wato zurfin al'amarin ya wuce duk tunanin ɗan adam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani in yi magana akan sammai da kasai da makamantan waɗannan abubuwa din, sai ka ji bayan rantsuwa da yake da su, wanda shi ma ne daga cikin abin da ke jan hankali zuwa ga girman su, sai kuma ya bi bayan wannan magana din da cewa me yake cewa inna yake cewa misali, fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ya ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Lalle tabbas hakika wannan al'amari ba ƙaramin rantsuwa bace inda a ce kuna sani. A nan wurin abin da ke so mu lura da shi kawai shine cewa Allah subhanahu wataala ya ja hankali cewa lalle hakika da dan adam zai tuntuntuni ya kalla ya fahimci abin da ke cikin halittar sammai da ƙasai da abin da Allah ya sanya a cikin su na ilmomin da dan adam bai isa ya kai gare su ba, to lalle hakika zai gane cewa lalle Ubangiji subhanahu wataala ya cancanci abota masa. Sannan kuma abu na biyu, Allah ya gaya mana tsananin girman al'amarin ya wuce tunaninmu. To kuma wannan shine abin da ilimin kimiyya na zamani ke iya faɗa. Duk da iya binciken da suke, duk da irin girman kai da ɗagawa ɗan adam yake da shi, musamman a wannan zamani na ci gaban fasaha da wato da kimiyya, amma za ka gan aka zo wannan babun na abin da ya shafi sararin samaniya da halittar da ke cikinta da faɗin da ke cikinta da irin ma'aunin da ake ƙoƙarin gano abin da ke cikinta da shi, sai su gaya maka cewa wannan abin fa iya abin da ɗan adam yake iya hangowa kenan, iya abin da ɗan adam yake iya hangowa kenan. Sai kuma su ce maka su da kansu, su da suke wannan ɗagawar da isar, sai su ce maka kuma abin da ɗan adam bai sani ba ya ninninka abin da ya sani. Wannan shine abin da shi ɗan adam da kansa ya tabbatar. Domin su da kansu bayan sun yi lissafi, sun yi bayani, sun yi hasashe, sun yi kiyasi, suka ce ana sa ran, ana jin, ana zaton cewa iya Milky Way galaxy kawai, galaxy ɗin da muke ciki, ana jin cewa ya kai girman 100 billion light years. 100 billion light years. Ma'aunin da ake tafiya a kansa na light year, to sai ka ɗauki 100 billion sannan za ka kai ƙarshen Milky Way galaxy shi kaɗai. To shi kuma Milky Way galaxy ɗin nan fa ɗaya ne cikin biliyoyin galaxies da Allah ya halitta, kamar yadda ɗan adam shi da kansa ya tabbatar. To kuma dukkanin waɗannan gaba ɗaya, bayan an gama da su gaba ɗaya, ɗan adam da kansa yanzu ya kai matsayin da yana cewa kuma akwai abin da ke cewa multiverse. Ma'ana an gama da wannan abin da duk suke magana a kansa, inda kake da biliyoyin Milky Way galaxy wanda shi kadai ya kai girman biliyan 100 na light years. To shi karan kansa wannan universe ɗin gaba ɗayansa, suna cewa in ka ɗauke shi kaɗai, abin da lissafi da bincike na zamani yake nunawa shine sai dai a ce multiverse. Ma'ana shi wannan ɗaya ne cikin ninkin baninkinsa da ke cikin sararin samaniya. To duk ba wannan ba, bayan da Allah ya gaya mana ma ashhadtum khalqas samawati wal ard, babu wanda ya ga lokacin da aka yi halittar, ba wanda ya sanya aka yi halittar balle ya iya faɗan hakikaninta. To sai kuma Allah ya ƙara da wata magana, ya ce wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Allah ya ce lalle mun kawanta sama'a ad-dunya, sama mafi kusanci, ya ce mun kawanta ta da wasu fitulu, su ne taurari. Wa ja'alnaha, muka sanya wannan taurarin rujuman lishayatina, su zama da su ake jifan shaidanu. Sai hadisi ya tabbatar mana da cewa sararin duniyan nan da muke cikin dai, sararin samaniyar duniya, sama'ud duniya din mafi kusanci da mu din, ita ce dai kadai ake magana kamar yadda muka ji cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama. To kuma sai Allah yake gwada mana cewa wannan fa ita kadai, wannan sama'ud duniya din, akwai kuma sama ta ɗaya, akwai sama ta biyu, akwai sama ta uku, akwai sama ta huɗu, wadda kowace cikin su in ka kwatanta ta da yar uwarta ana maganan kamar yadda ka ɗauki wato kwandala ka jefa a daji. Hakanan har ka kai sama ta bakwai. To kuma ana saman, ana maganar kursiyu, sannan ana maganar al'arshi, sannan ana maganar rabbus samawati wal ard. Ashe lallai ba za ka yi mamaki ba in Allah ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ya ce wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Musamman kuma in ka gane cewa a zuwa zamani a yanzu binciken dan adam abin da ya kai gare shi, bayan ya gama wannan binciken gaba ɗaya kuma sai ya ce wai ya gano abin da ke su black hole. Shi kuma wani guri ne, wani duhu ne da babu ma abin da dan adam ya sani a kansa, kawai sai dai yana ganin duhunsa, domin ya fi ƙarfin ma nisan, ya fi ƙarfin a gano haskensa, sai dai a ce an gano duhun wurin. To shi wannan black hole din, dan adam ya gamsar da kansa cewa a zuwa yanzu cewa ilimin da ke cikin wannan ya shafe duk wani ilimin dan adam yake da shi, kuma ya wuce ƙarfin ilimin dan adam, babu wanda ya san shi. Ashe ba za ka yi mamaki ba da Allah ya ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ba sai na yi rantsuwa ba, ko kuma ina rantsuwa da mawaqi'in nujum, wuraren da taurarin nan suke.
Sawan ana maganan wannan duniyar da muke ciki ne, ma'ana universe da muke ciki, ko ana maganan multiverse ne, kuma ana maganan black holes ne, kuma me ake magana akai dai, Allah ya ce wannan abin ya isa rantsuwa mai girma da ta isa ta sa mutum ya imani ya gaskata Allah subhanahu wataala. Da haka a nan wurin abin da ya kamata mu lura da shi, mu faɗaka a nan a ciki, shine cewa Allah subhanahu wataala ya yi waɗannan abubuwa ne gaba ɗayansu, ya bayyana waɗannan bayanai ne a cikin Alkur'ani, wanda kullum ɗan adam yake bincike ƙara ganowa da kusantowa zuwa ga wannan al'amarin ne, da sakankanciya da miƙawa Allah al'amura, da sanin cewa ba abin da ya sani sai abin da Allah ya bashi na ilimi. Allah ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Yace babu wani abu da aka baku na ilimi face ɗan kaɗan. Shine Annabi Musa da Annabi Khidir da Khidir lokacin da suka yi tafiya a cikin wannan jirgin ruwa din, Khidir yake ce masa, kaga ilimin da Allah ya bani da ilimin da Allah ya baka, in an kwatanta da ilimin Allah da ilimin duniya gaba ɗaya, in an kwatanta da ilimin Allah bai kai kwatankwacin wancan ruwan da wannan tsuntsu ya shiga cikin teku ya tsotsa ya tashi da shi ba. In ka kwatanta da ilimin Allah, dan ruwan da tsuntsu ya tsotsa a bakinsa, in aka kwashe shi daga cikin teku, in an kwatanta wannan bai kai ilimin duniya gaba ɗaya, an haɗa shi da ilimin Allah subhanahu wataala ba zai taɓa kaiwa gare shi ba. Shi yasa an ka kalli suratul Ayatul Kursi, Ayatul Kursi za ka gane girman al'amarin da yasa ta kasance ce ayar tafi kowace girma. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Karshe ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhu wa huwal aliyyul azim. Yace wa la yuhituna bi ilmihi illa bima sha. A cikin wannan ayar yake gaya mana cewa ilimin Allah sai dan abin da ya ga dama dan adam ya san shi. Da haka abin da wannan ayoyi suke jan hankalinmu zuwa gare shi shine cewa mu gane, mu sakankace, mu yaƙini cewa duk irin bincike, duk irin ci gaban da ɗan adam ya samu a bincikensa da fasaharsa da kimiyyarsa da duk abin da zai gano na ilimi tabbatacce, ba magana ma ilimi da ake jayayya a tsakanin ɗan adam ɗin ma akan gaskiyarsa ko rashinsa, to wannan ɗin ɗan gutsire ne, ɗan kaɗan, ɗan fincine ne wanda in an kwatanta da ilimin Allah ba wani komai ba ne. Sannan kuma yana daɗa tabbatar mana cewa da Allah ke cewa a cikin Alkur'ani, wato tibyanan likulli shay, wato shi Alkur'ani bayani ne filla filla. Da haka shi yasa ya zama kitabul ilmi ba kitabul ulum ba. A kula da kyau, mun faɗa a baya muna maimaitawa, Alkur'ani ba littafin science ba ne, littafin ilimi ne. Ilimi mafi muhimmanci shine ilimin sanin Allah subhanahu wataala. Sannan kuma duk ilimin da zai amfani dan adam, sawa'un na kimiyya ne ko na fasaha ne, in mutum ya tsaya ya tadabburi ya fahimci Alkur'ani da abin da ke cikin sa, musamman bisa mahanga ta manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma magabata, to zai gano abubuwa na ilmomi na zamani da fasaha wanda za su amfane shi a duniyarsa da rayuwarsa. Da haka dai wannan shine babban abin da muke so mu koma zuwa gare shi, kuma wannan shine manufar wannan shiri namu: ƙara imani da yaƙini, ƙara makalkalewa Alkur'ani, ƙoƙarin fahimta da yin tadabburi a kansa, da kuma gano ƙarin abin da su ƙara mana yaƙini, tare da tabbatar da cewa duk abin da muke magana a kansa, duk abin da za mu yi bayani a kansa, duk abin da ɗan adam zai gano na ilimin fasaha da kimiyya da makamantan waɗannan abubuwa ɗin, mu sani cewa fa in dai ilimin ne ingantacce, to ba zai taɓa cin karo da abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani da hadisi ba. In ku kaga an samu wannan, to ka koma ka binciki ilimin da kake cewa ilimi ne, ba mamaki jahilci ne da rashin fahimta, ko kuma a fahimtar ka ce da binciken ka ne bai kai ba ka gano ayoyin Alkur'ani da suke bayani akan wannan fannin, shi yasa kake jayayya da shi. Da haka duk wanda ke riƙe Alkur'ani, duk wanda ke karanta Alkur'ani, yi ƙoƙarin fahimta Alkur'ani, zai samu wannan yaƙinin, zai samu wannan fahimtar, zai samu wannan hasken, zai samu wannan saukin, zai samu kuma ganewa da yaƙini da sallamawa Alkur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk sanda muke cewa Alkur'ani, muna nufin Alkur'ani da sunna, domin Alkur'ani da sunna, sunna ita ce bayani na Alkur'ani. Da haka duk abin da muke magana, fassara Alkur'anin bisa mahangata sunnar manzo sallama, bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Insha Allah a zama na gaba za mu dora inda muka dakata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.